Sun ƙi su ba mu haɗin kai. To tun da haka ne, bari mu samu iyali daga cikinmu. Duk abin da ake ciki mu kuma a yi da ku. In gaba ma zagi za a yi, to tabbatar har da iyaye, har da ƴaƴayensu za a zaga. Ba iya mu gaba ɗaya ba. Ba wai mun ɗauke ku nan hoto don mu walakanta ku ba ko kuma wani abu ko kaɗan.
Da sun ga bidiyon nan, insha Allah za su
Ƙarshen bidiyo ai ana waya. Sun ɗauki haka banza za ku tafi ziyara wani gu ne kuka wannan kwanakin.
Waya ba su ga halin da muke ciki ba, amma yanzu sun ga halin da muke ciki.
To shikenan. Kefa? Hajiya. Kar ki tsorata, ki hankuri.
Sunana Zainab, dan Allah baba, in ka ga wannan bidiyo ka taimaka ka hidda mu cikin wannan hali. Wallahi mu dai mun ka san irin halin da muke tsintar rayuwar mu daga ciki. Dan Allah ka taimaka ka hidda mu daga cikin wannan matsala.
Ki juyo masu abin nan nan.
Ki kawai komai ana gani, ana ganin komai, ku yi bayani kawai.
Dan Allah baba ka taimaka ka hidda
Kar ki aje ƙasa.
To ya aka yi da farko, ɗan tsaya, ya an kai duk shawarar ku ta zo guda?
Sai taɓa gani.
Razana ce ko kuma ya an kai?
To ai dukkan duk zancen guda ne shi yasa.
To ya aka yi ba ku bambanta zancen ku kuma ya zama guda? Ai ba magana guda za ku yi, in wacce ta yi wannan ta yi daban, wannan ta yi daban. Ya duk karatun kada tafi a waje guda. Duk hali guda kuke ciki, amma duk ba gida guda kuke ciki ba.
Gida guda muke.
Duk ku ku biyar ɗin, ku ku shida? Ku ku shida?
Su bakwai.
Su bakwai? To ya an kai duk ku bakwai aka kamo kuma sannan za ku rinka tunanin mu laifin mu ne? Kun san dai ba haka banza ba.
Za ku kai mu ga ɗiyan masu kuɗi cikin garuruwa.
Ko
Kaiwa haka.
A yi abu biyu, ko mu aurar da ku, ko mu aure ku.
So, who is crying? Whose baby is that? Did somebody have a baby?
Yes, ma.
One of you girls have a baby?
Yes, ma.
Allah sarki, what's her name? Wace ta haihu?
A'a, mai gida, har yanzu baka tashi ba? Lafiya, mai gida?
Mafarki ne na zama Abba Kyari. Lafiya. Ki zauna.
Shari'a adalci ce wadda haka mu
Ai mafarki nake na zama ɗan sanda na gari kamar Abba Kyari. Kin san a kaf Najeriya ba ɗan sanda zaƙwaƙuri ɗan gwagwarmaya mai san zaman lafiya. Kin ga hanyar Zamfara manya suna wucewa, ƙananu suna wucewa, an kawo zaman lafiya lokacin Abba Kyari. Abba Kyari hanya daga Kano zuwa Abuja lafiya lafiya muke bi lokacin Abba Kyari yana kan aiki. Amma yanzu an dakune shi, an kama shi, an tura shi bursuna, ana zarge-zargen shi da wani abu. Abba Kyari mutum ne na kirki, mutum ne na gari, mutum ne cikakken mutum. Shi fa lungu da saƙo yake shiga, yake ƙurewa 'yan bindiga gudu, 'yan kidnapping. Ya carab ya kamo su, a kai su gaban hukuma, a gurfanar da su, a yanke musu hukunci. Amma ni yanzu addu'ar da muke ta yi mu talakawa, tunda Allah Ubangiji ya sa an kori ƙarahi ta farko, to Allah Ubangiji ya sa wannan kotu ta biyu ma da za a shiga a kori ƙara.
Amin summa amin.
Saboda fa shari, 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 he lankayo mai ake har NDLEA suka ce wai yana da, kuma alhalin ba abin da yake, bai san komai ba.
Sarki bawan Allah.
A'a, amma ɗan cakare mawaƙin shi, eh, mai maƙogaran zinare, ɗan cakaren waƙa, in ya fara waƙa ai ya zazzage su. Ai iya waƙar ɗan cakare in ka ji zaka faɗakantu ka wa'azantu, ka san Abba Kyari da gaske yake. Eh, wallahi mafarki ne fa da kayan 'yan sanda ina ta harbe harbe, tush tush tush.
Eh, ogana ta taubata ba shi shiri da ta'adda.
So, who is crying? Whose baby is that? Did somebody have a baby?
Yes, ma.
One of you girls have a baby?
Yes, ma.
Allah sarki, what's her name? Wace ta haihu?